Kamar yadda kuka sani, sunana Mato na Jatau a cikin shirin Sirikan Zamani. Ina so in ƙara gaya muku kuma in sanar da ku. Sirikan Zamani ya dawo da sabon launi. Sirikan Zamani ya dawo da sabuwar rigima. Sirikan Zamani ya dawo da abubuwa daban-daban wannan season 6 ɗin. Ina so in tabbatar muku season na shida rigima ce ja, rigima ce sabuwa, rigima ce cikakkiya. Abin da nake so da ku ku fuskanta. Sirikan Zamani kamar yadda yake zuwa muku a YouTube channel ɗinmu ta Ɗan Fulanin Daɗin Kowa tun ranar Juma'a ƙarfe 7:30 na dare. To ya ƙara ɗauko rigingimu daban-daban. Abin da nake so ku ci gaba da bibiyar Sirikan Zamani a tashar mu ta Ɗan Fulanin Daɗin Kowa tun ranar Juma'a ƙarfe 7:30 na dare. A ringa danna ƙararrawa, a dinga subscribe. Bye bye masoyana 'yan ƙasar waje, Turawa da mutanen Legas. Mutanen Legas, ina son tabbatar muku za fa mu zo. Mutanen Legas muna nan za mu shigo mu tabbatar muku da Mato da Jatau za su gangaro su zo domin su baje haja su a gidajen wasanni daban-daban. Sirikan Zamani naku ne, namu ne. 'Yan Legas ma. Assalamu alaikum Hajiya, gabatar da kanki cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum jama'a, ni ce ya ma sunana?
Kawai kawai 'yan rigima.
To ni ce dai Sirikan Zamani.
Eh.
Eh, Sirikan Zamani. Ga muna a gurin aikin Sirikan Zamani muna yi. Yau day 2. Season nawa? Season 6. Allah Ubangiji ka dafa mana.
Alhamdulillah. Ga sound man.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Habibu Sauti ko ku ce Habibu Sound. Ni nake ƙoƙarin ɗaukar wannan shahararren shiri mai suna Sirikan Zamani. Ni nake ɗaukar maganar wannan shahararren shiri mai suna Sirikan Zamani. Masoyanmu na duniya gaba ɗaya har na can maka ku ci gaba da kallon wannan Sirikan Zamani season 3 ko?
6.
Muna season 6. Insha Allah ku kalla, ya fi na baya ma sosai. Gode.
Sunana Shafi'u Rafsan, ina ɗaya daga cikin masu taka rawar gani a wannan shahararren shiri mai suna Sirikan Zamani. Ina roƙon Allah ya ƙara ɗaukaka shi kuma muna muku fatan alkhairi masoya.
My director. Wannan shine daraktan.
Wannan kyadin ai shine daraktan. Wannan kyadin. Salamu alaikum.
Mu Sakkwato kalan baina.
Sunana Rufa'i B Ahmad. Ni ne dai wanda yake ba da umarni a cikin wannan shahararren shiri mai suna Sirikan Zamani. Sirikan Zamani fim ne wanda yake da dogon zango kuma mutane suna jin daɗin sa sakamakon duk wanda ya kalla in dai kana da hawan jini ya kai 200, in ka kalle shi yau, gobe idan ka koma wajen likita zai ce maka koma 30. In Allah ya ni na tabbata. In kun ba haka ba ka zo zan ba kuɗin ka.
Wannan ita ce matar babban yaya wacce ije ya ɗauko amarya.
Sunana Hafsat wacce aka fi sani da Ammi. Ni na ce nake taka rawar matar babban yaya wato na kowa. Ine mana fatan
Kun ga fa na kowan nan fa.
A bige nake a warware. Na warware.
To Allah ya ba mu sa'a, ku ci gaba da kallon.
Zan komo furi. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Miliyoyin masoyanmu na Lagos, Nijar, Katsina, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Haɗeja, Bauchi, na ma ko ina a faɗin duniya. To, fim ɗin Sirikan Zamani, episode 6.
Season 6.
Season 6 da yardar Allah za mu ci gaba da haska muku yawa, saboda haka za mu ci gaba da nishaɗantar da ku. Saboda haka
Malians, Malians.
Malians, Malians. Ku ci gaba da subscribe.
Alright.
Ku danna ƙararrawa. Da yardar Allah. Salamu alaikum.
Yawwa, assalamu alaikum al'ummar Najeriya, ni ya girgir bahu celebrity da baki na kamar bypass. Nake tabbatar muku a series ɗin nan da muka saba gabatarwa mai suna Sirikan Zamani. Sirikan Zamani a na a ɗan kuda Kabo yana nan muna gabatar da Yawwa, mutanen Lagos, ina nan zan zo in kawo muku ziyara kafa da kafa in gan ku kuru-kuru ganin annabin tsohuwa.
Me za ka iya cewa mutanen Lagos?
Yawwa, sannan bayan haka ina nan kuma zan gabatar da wani wasa Shahararren wasa a Lagos 2023, kuma zan fito takarar majalisa amma a Dawanau.
To jama'a, assalamu alaikum. Suna na Jatau, wanda kuka fi sani a cikin shirin Sirikan Zamani. Yanzu muna season 6 insha Allah. Yau ga mun fito muna aiki tun jiya, kuma muna ɗora insha Allah rabi a cikin wannan sati zuwa na sama za ku sha mamaki Allah ya. Dan wannan harkar da ina jin ta fita da daɗi.
Ƙwarai kuwa.
Kuma muna godiya ga masoyanmu, musamman mutanen Lagos da mutanen Niger.
Gaskiya.
Dan ba za mu manta da halaccin da kuke mana da irin ƙaunar da kuke nuna mana ba. Mu daina duk wani masoyinmu ba, amma mutanen Lagos da na Niger gaskiya ba za mu manta da ku ba.
Muna nan zuwa gare su ba.
A Lagos ai dole mun je Lagos.
Addu'a.
Ai anan iskanci zai kare.
Allah.
Ko? Ai ba za ka san iskanci bai kaje Lagos Alaji. Na je Lagos na gama ba wanda zan ringa kwana kuma ba shi nan tashi.
Allah.
Haba, na yi iskanci.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Farida Aliyu, kamar yadda kuka sani, wacce nake ansa sunan Bintalo a cikin shirin Sirikan Zamani wanda yake zo muku a channel ɗin Ɗan Fulanin Daɗin Kowa. To ina albishirin sanar da ku da farin ciki cewa na dawo, ana nan za a ci gaba da ɗora muku wannan ƙayataccen fim ɗin namu mai suna Sirikan Zamani a YouTube channel ɗin Ɗan Fulanin Daɗin Kowa.
Din ranar Juma'a.
A duk ranar Juma'a ƙarfe 7:30 na dare.
Thank you, my lovely one.
Kuna ɗan zogale ya fi kaza.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fari dai suna na Babban Yaya a cikin fim ɗin Sirikan Zamani. Mun shiga episode 6, 16 ne ko 6? 6. Yawwa, saboda haka masoyanmu, tsaka dai. Sai ka sake wallahi.
A ki kwantar da hankalin ki, saki jikinki, babu inda ba zan kai ki huta ba, ki kwantar da hankalinki. Kin ga nan gida? Tun daga farkon layin nan har ƙarshe. Babana shine minista, mu 10 ya haifa, mu tara ya haifa. Ɗaya namiji ni kenan, takwas mata ne. Yana da jiragen sama, yana da jiragen ruwa, babu irin abin da ba a bar mana ba.
Wai tsaya, yanzu dai zancen da ake tsoho ya buɗa kenan.
Tuni ma nan gidan da yake ganin jira nake mai gadi ya zo a buɗe mu shiga ki gani falon da za a ajiye ki idan lokaci Babu a ƙasashe na duniya.
Zan ji daɗi. Yanzu nan gidan za mu tare?
Dubai, America, China, South Africa, Ingila, babu inda ba za mu je mu huta ba.
Kai, amma na
Duk ƙasar na kace ɗan minista ni ne, ni ɗaya ne rak.
Kai. Amma fa na ji daɗi.
Ina ba da bami ne in ka fiye kwalliya a dinka sama ido kamar kana kyamatar mutane, amma ya karin wani lokacin sai kai shiga kawai irin kamar na gidadawa waye, kin gane?
To yanzu ba za mu shiga cikin gidan mu gani ba?
Mai gadi ne baya nan. Na kira an ce matarsa ta je asibiti. Kin ga ko dole kai mutum uzuri.
Eh, haka ne.
Kin gane? Ki kwantar da hankalinki, duk wani abu na rayuwa daga naira zuwa dala zuwa euro zan kashe miki.
Ƙawata, me zan gani wannan kuma waye wannan?
Baki san shi ba? Wai kina nufin baki san wanda zan aura Fa.
Mariya ban san shi ba, na san shi mana. Wani ɗan minista? Kamar ɗan gidan na Lami mai haƙa rijiya. Ƙawata, ni kike wa kallon banza akan wannan mutumin?
Ko matsalar ku kenan, wallahi matsalar ku kenan, ba dama mutum ya samu mijin da zai aura sai a dan dinga sako yan gutsatsarin magana.
To wannan bari in gaya miki, na rantse kun yunwa cikin sa ma kaɗai ta ishe shi in gaya miki. Wannan shine gidansa? Ke kin ga wannan yayi kama da wannan gidan, kalla kayan sa fa yanda suke a mace. A ce miki wannan gida shine gidansa.
Kin ma ban dariya, kawai bakin ciki ne.
Yi, ƙawata ba zan miki bakin ciki ba. A zauna lafiya.
Allah ya sa.
Shikenan ƙawata. Na bar ku lafiya, a sha biki lafiya.
Amin amin.
Yadda aka same mu lafiya haka za a ƙyale. Kin san me ke damuna a ƙasar nan? Talaka ya fi kowa baƙin ciki. Da mai mota wuce kaza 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 yankan kai yake a'a waye waye nan muna zanne da shi kenan Allah ya baka rufin asiri.
So take in rabu da kai ta data ce tana son ka.
Bari in gaya miki wani abu. Ba mamaki tayi tana suna nace ba na santa. Ita ai zaren ba kallon yajin bane.
Amma yi hakan ma Amma yi ma kenan ga tana dan Amma yi kenan ai wannan gidan
Ko ba ka bane, ba na santa ne. To, hasada ne kawai. A ce ma dan dako ne kai da ya san shadda kake menene kake sayarwa gori ba abin da ba za faɗa kanka ba. Ki kwantar da hankalinki, dole idan Allah ya haɗa ka da mai arziki, dan mai arziki, sai kin ji maganganu daban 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 daban.
Haka ne, zan sha jarmiya ana mun bakin
Kwantar da hankalinki. Kwanan nan zan yi oda wata mota duk ƙasar nan ni ɗaya rayuwa ita. Mai rimon ne, ba taka birki, ba taka kuloci, ba taka totur, kawai dai in mara nu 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 nu.
Haka ne baby, ai gwara ma siyo mai remote ɗin saboda kai ka san kafar ka ma ba ta kai.
Aka kula da Ko ba waya a kawo mu siya. A kawo kwalabe na man shafawa ko na turare ko na magunguna. A kawo mu siya. Ko ba waya alminiya a kawo mu siya. A kawo kwalabe takalman roba a kawo mu siya. Kwalabe na magunguna ko na fiya-fiya ko na turare a kawo mu siya. Ko ba waya almini yo.
No, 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 no.
Ƙawata, wannan ba wannan wanda nake nuna miki saurayin nan nawa ba ne ba wai?
Na ministan kwalabe ba, ba ke kin ɗauka duk ƙaryan da yake gaggaya miki ba ƙawata, har da gaya mun maganganu akan wannan mutum. Kin ga alama.
Kina faɗa min fa gaskiya ina cewa ƙarya ne, ashe ke ce mai gaskiyar. Wai daman kai aikin ka kenan?
Za ka dawo daidai ne.
Za ka yi magana ne.
Wallahi za ka yi magana ne.
Wallahi za ka yi magana kuma ya
Kina ganin wannan mutumin kin san kawai dai maƙaryaci ne.
To ai kin san an ce wai so hana ganin laifi kuma da kwaɗayi.
Da kwaɗayi.
Ni na ga ƙaton gida zan shi.
Za ka yi magana ne ai. Za ka yi magana.
Kin ga rainin wayo fa. Mu ne ya kamata mu yi faɗa.
To zo ka dake ni.
Wai amma mu yake wa faɗan da Allah zo mu tafi.
Ka zo ka dake ni.